Wani ɗan fim ya zo ya zauna ya kalli wannan abun. Wannan fim mai ƙaramin zango shine 1 hour 30 minutes ko 2 hours. Idan ka yi shi ka je ka kai wannan gidan, ana shiga a kalla kuma a samu abin da ake so. To me yasa ba za mu bi su ba? Kuma suna da yawa, daga Kano zuwa Nijar su ne, daga Kano zuwa Lagos su ne. Assalamu alaikum, sunana Falalu Abubakar Ɗorayi, kuma ni mai shirya fina-finai ne, sannan kuma mai ba da umarni ne, sannan ina fitowa a cikin shirin fim. Farkon shigowa ta Kannywood, na shigo ne nima domin na zo na yi acting, kuma Allah da ikonsa, bisa shawarar jagora na, ubangidana, ya tura ni ɓangaren rubutu, daga rubutu kuma ya tura ni ɓangaren shiryawa, daga shirya ya fara koyar da ni ba da umarni. To a nan na fi samun tagomashin da na fi ba da gudunmawa a kai. Ubangidana sunansa Bala Ahmad. Bala Ahmad shine shugaban kamfanin Sarauniya Sabon Titi. Na farko shine mun yadda muna da downloaders a ko'ina a yankin Arewa. Su suna zaune ne sun dan buɗe kiosk ɗinsu da kwamfuta ɗinsu, fim yana fita za su je su biya. Wasu kenan, wasu suna biyan makers ɗin, ma'ana in an saki gidan sarauta, maybe ya siyar da rights ɗin zuwa ga su masu downloaders, shi mai downloader zai je ya sauƙi, ko kuma ku zo ku ranga abu. Amma in kika kalli nawa ake tura fim ne, ₦20. To ina zai daraja? Kai da ka sauke da data ɗinka, ka sauke shi ₦20, ka sauke abin ɗin a nawa, ka zo ka tura a ₦20, nawa ka ba mai fim? Dududu ya kamata a ce right na fim idan za a siye shi season, akalla ka sara mai fim bai karɓi kuɗi bai karɓi 10 million. Amma wannan tunanin ana siyan right ɗin season ɗaya, ina ji akwai wanda aka siye shi ma ina ji 4 million, ina ji daga 3 million abin da yiwo ƙasa ne. To kin ga babu kasuwanci. Sannan mutanen mu su ba su gamsu, ba su yarda da su tafi su je su yi amfani da data ɗin su su kalli fim ba, wanda a nan ne mai fim yake samun abin da ya kamata. Mu jira muke kawai idan Abdulkadir ya sauke ya tura wa Musa, Musa ya tura wa Isa, Musa ya tura wa, haka dai muke ta yi. Jummala ta tura wa Mariya, Mariya ta tura wa, haka. Mu ba mu iya mu je mu bi kan inda mutane suka dora waɗannan mutanen da suka zuba kuɗaɗen su, su ma mu je mu kalla kuma abin nan su ba, mu ba mu iya wannan ba. To shi yasa mafi yawan waɗanda suke amfani da YouTube a duniya suka fi mu samun kuɗi. Muna samu ba fa ba ma samu ba. Dalili na gaya miki, da babu YouTube da Kannywood ba a san ina take ba, saboda ba mu da kasuwa. Na farko dai ita Arewa sinima ta mutu, kuma sinima ita ce farkon abin da ɗan fim yake fara mai da kuɗin sa a cikin ta. To tunda baka da sinima, ta ina zaka samu kuɗi? Babu. To sai Allah ya ba mu irin buga CD da ake jacket ma. Tun ana VHS zaka je ka bugo jacket ɗinka ka kawo 'yan kasuwa su kuma su printing. Sai aka zo kan CD, aka zo kan DVD, duk wannan hanya ta samun kuɗi. Da suka zo suka yi kasuwar su ta mutu, ba a kalla. Yanzu an zo duniya an shiga globalization, smart abubuwa ne a hannu, yanzu a waya za ka kalli fim ɗinka. Maimakon mutane su bi wannan abin su ringa kalla yadda ya kamata su kalla, sai su jira sai dai wani ya tura musu. Yadda muka ji cewa kasuwar mu ta tsaya, to muna buƙatar wani abu da za mu taimaki kanmu, tunda mun gwada kuma mun gani ya ba mu abin da muke so. Shine lokacin da aka ce masu kallon mu sun koma gidajen gala da kallo, saboda ɗan gala yana kwaikwayar ɗan fim ne. To don haka ɗan kallo yana ganin ɗan fim, ɗan gala a matsayin ɗan fim. To tunda ya yarda da cewa wannan gidan zai je biya kuɗi ya zauna daga ƙarfe 5 har ƙarfe 6:30 lokacin magariba ya tashi, sannan ya sake shigowa ƙarfe 8, sai ma ƙarfe 12 za a tashi, kuma yake biyan kuɗi. Sai aka ce a gwada wannan kasuwancin mana, kuma aka gwada. A rana ɗaya akwai fim ɗin da ya ba da 1,200,000, akwai wanda ya ba da 1,300,000, akwai wanda ya ba da 1,100,000, akwai wanda ya ba da miliyan 1, akwai wanda ya ba da 700,000 a rana ɗaya.
A waƙoƙin gala ko fim?
Kawai fim ɗin aka ɗauka aka ce a je gidan a haska. To wannan fim ɗin da aka haska ya haska wa ɗan Kannywood wata sabuwar kasuwa idan ya bi ta. To kuma sai muka zauna, sai muka naɗe hannunmu, sai muka haƙura da ita. Wanda da a wancan gurin zaka je film house cinema, fim ɗinka zai sati 2 ana nuna shi. Duk wannan kwanakin da za a yi, idan ka tashi karɓar percentage ɗinka, ba za ka karɓi wannan kuɗin da wancan ya baka a rana ɗaya ba. Ba za ka karɓe shi ba. To tunda ba za ka karɓe shi ba, to sai ka koma Gurin tsofaffin 'yan kallon ka, ka ci gaba da neman kasuwancinka a gurin su har Allah ya fito maka da babbar kasuwar da kake buƙata. Amma idan ka zauna kana raina wannan kasuwa, kana ganin kai ba za ka je wannan gurin ba, to kawai kana dai wahala kanka ne, amma ga inda kasuwar ka take ba za ka bi ta ba ne. Ni shine shawara ta, duk wani dan fim ya zo ya zauna ya kalli wannan abun. Wannan fim mai ƙaramin zango shine 1 hour 30 minutes ko 2 hours. Idan ka yi shi ka je ka kai wannan gidan, ana shiga a kalla kuma a samu abin da ake so. To me yasa ba za mu bi su ba? Kuma suna da yawa, daga Kano zuwa Niger su ne, daga Kano zuwa Lagos su ne, daga Kano zuwa Cameroon su ne, duk akwai gidajen gala kuma dukkan ana kallo. Yanzu film house ne ma kake takama da ita, babu ita, an kulle ta a Kano. To tunda babu ita, me ina zaka yi amfani? Zaka yi amfani da abin da yake hannunka. Ai duk mutumin da kika je yana cewa a wai babu abinci a arewa, bai shiga gona ba ne. Har yanzu muna da fili, amma kullum kuka ake ai yunwa muke da ita a arewa, amma kuma ga mu da ga filin noma, ga gurin da za a yi noma. Haka yake. To mu ma muna magana babu kasuwa ne, amma ga masu kallon, ga kuma gurin da za a kalla. To tunda baka da waccan babbar sinima, sai ka koma karama ka ci gaba da abin. Ai da nan aka faru. Duk wanda ya fara sinima ya fara ne da wannan yawon, kuma da shi ya samu kuɗi.